4. Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba da kanin labarai.
To Hawa, yau Talata ne Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da kai hare-hare a birnin Rafa da ke kudancin Gaza, ko da kuwa da yarjejeniya ko babu. Gwamnan yankin Odessa a kudancin ƙasar Ukraine ya ayyana yau Talata ranar makoki biyo bayan wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai da ya kashe mutane huɗu kana jikata wasu 20. Kana hukumomin Taliban a Afghanistan sun faɗa yau Talata cewa wani hari da aka kai a cikin dare a wani matsalin masallaci 'yan Shi'a ya yi wato da ke yammacin ƙasar ya kashe mutane shida ya jikata wasu.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin namu na wannan lokacin za ku je da rikici tsakanin ɓangarorin Boko Haram ke ƙara tsananta a yankin tafkin Chadi.
Gaba mai tsanani tsakanin kungiyoyi biyu na ta'addanci, wato ƙungiyar ISWAP da JAS, ta inda har sukan yi amfani da makami tsakaninsu, kuma hakan ya yi sanadiyar rasa mayaka masu yawa cikinsu.
Haka zalika muna tafe da tattaunawa da wani mai sharhi a ƙasar Nijar dangane da ƙorafin da ɗiyar tsohon hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum ta yi kan hana su ganawa da mahaifin nasu. Da ma zargin wasu da ake yi na wato zargin da ake yi na tsohon shugaban ƙasar, wato shugaban Mamadu Yusufu, da hannu a cikin badakalar.
Wasiƙar da ita wannan diya ta tsohon shugaban ƙasa Bazoum da ta rubuta tana ta kamar daɗewar da babansu ya yi tare da shi duka da sauransu, kamar suna ta zargin shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf bisa kan wannan abun.
Sai a kasance da mu domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowane yammacin Talata, yau ma muna tafa da shirin noma tushen arziki tare da Muhammad Baballe, har ma da sakonnin masu sauraro. Amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran. A yau Talata ne Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da kai hare-hare a birnin Rafa da ke kudancin Gaza, ko da kuwa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas da batun sako mutane da ake garkuwa da su a birnin Gaza. Batun cewa za mu daina wannan yaƙi kafin a cimma wata manufa bai taso ba. Za mu shiga Rafa kuma za mu kakkaɓe mayaƙan Hamas daga ciki, ko da yarjejeniya ko babu. Za mu ci gaba da yin galaba a wannan yaƙi, in ji ofishin Netanyahu yana ambato kalaman nasa yayin da yake ganawa da waɗanda aka yi garkuwa da iyalansu. Netanyahu ya ce ya dace sojojin Isra'ila su shiga Rafa su fatattaki Hamas baki ɗaya, ƙungiyar na da ta kai hari a kan Isra'ila a cikin watan Oktoba da ta hallaka mutane 1,200. Hamas ta kuma yi garkuwa da kimanin mutane 250 yayin wannan harin, kuma har yanzu tana riƙe da kimanin mutum 100 da ma wasu ragowar wasu 30 da ake ganin an kashe su ko kuma sun mutu a wannan ɓata kashi da aka kwashe watanni ana yi. Gwamnan yankin Odessa a kudancin ƙasar Ukraine ya ayyana yau Talata ranar makoki biyo bayan wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai a yankin wanda ya kashe mutum huɗu kane jikata wasu 20. Gwamna Oleh Kiper ya ce harin na Rasha ya afka wani ɓangare na birnin mafi shahara inda mazauna wurin da masu yawon buɗe ido suke tattaki miƙe jiki da wasannin motsa jiki a wurin. A wani jawabi na faifan bidiyo da yammacin jiya Litinin, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isar da ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda aka kashe, kana ya ce waɗanda suka jikata kuma suna karɓar magani. Shi ma gwamnan yankin Kharkiv na ƙasar Ukraine ya faɗa yau Talata cewa wani harin da Rasha ta kai a babban birnin yankin ya kashe akalla mutum guda kana jikata wasu da dama. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun faɗa yau Talata cewa wani harin da aka kai a cikin dare a wani masallaci na 'yan Shi'a a yankin yammacin ƙasar mai iyaka da ƙasar Iran ya kashe akalla mutane shida har da ƙaramin yaro. Kakakin ma'aikatan harkokin cikin gida ya ce wani ɗan bindiga da ba a san kowane ne ba shine kai samami a masallaci a gundumar Guzara da ke lardin Herat, kana ya buɗe wuta kan masu ibada kafin ya tsere.
Mutane shida sun riga mu gidan gaskiya, kana mutum guda kuma ya jikata, a cewar wani sako da Abdulmatin Kani ya kafe a dandalinsa na X. Sai dai nan da nan babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan mummunan hari na harbin kan mai uwa da wabi, amma zato ya fada akan wata ƙungiyar IS na yankin wanda aka fi sani da IS Khorasan ko kuma Daesh.
An jima kaɗan Baba Yakubu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma yanzu bari mu leƙa Abuja, babban birnin Najeriya, inda wakilinmu Hassan Maina Kaina ya shaida mana yadda rikici ke ƙara ƙazanta tsakanin ɓangarorin Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Rikicin dai wanda ya rincaɓe zuwa cikakken yaƙi tsakanin ɓangarori masu ikirarin jihadin na ISWAP da kuma Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad ya yi sanadiyar rasa rayuka masu yawan gaske daga ɓangarorin biyu. Ɗauki ba daɗin dai ya gudana a tsibirai da ke yankin tafkin Chadi. Su mayaƙan Boko Haram da suka tattaru ta wajajen Kukawa daga ɓangaren Najeriya, yayin da ɗaya ɓangaren kuma mayaƙan ISWAP suka ja daga daga wuraren Kirta Wulgo kusa da kan iyakar Najeriya da Kamaru, inda aka fafata sosai kuma ɓangarorin biyu duka sun karkashe junansu. Na tambayi kakakin rundunar kawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ko me suka sani akan wannan rikici na cikin gida tsakanin 'yan ta'addan?
Eh, hakika akwai rikici da gaba mai tsanani tsakanin kungiyoyi biyu na ta'addanci, wato ƙungiyar ISWAP da JAS, ta inda har sukan yi amfani da makami tsakaninsu, kuma hakan ya yi sanadiyar rasa mayaka masu yawa cikinsu.
Laftanar Kanar Abdullahi ya kuma min karin bayani dangane da yadda 'yan ta'addan ke mika wuya ga sojojin kawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi.
A tsakanin 17 zuwa 27 ga wannan wata na huɗu, mun samu ƙarin mayaƙan Boko Haram guda shida waɗanda suka miƙa waya. Kuma waɗannan mayaka sun fito ne daga ɓangare na ɗaya da ke Kamaru da kuma ɓangaren wannan runduna ta na uku da yake Najeriya. Idan muka ɗauki ɓangare na ɗaya da yake Kamaru, ranar 25 ga watan Afrilu na wannan shekara, mayaƙan Boko Haram guda biyu da Kaja Usman sun miƙa wuya ga jami'an rukuni na ɗaya na wannan rundunar a garin Balanguwa da ke arewa mai nisa na Jamhuriyar Kamaru, wani gari da ake kira Darak, kudancin tafkin Chadi. Waɗannan mutane dai na sun fito ne daga ƙasar Chadi kuma suna zaune a tsibiran Kamewari da Kuriya na nan tafkin Chadi. Sannan idan muka ɗauki ɓangare na uku na wannan runduna ta haɗin kan ƙasa da ƙasa, akwai wani matashi ɗan shekara 19 da ake kira Alhaji Ali wanda ya miƙa wuya garin Baga. Sannan kuma a ranar 26 ga wannan watan an samu wani mutum ɗan shekara 38 da ake kira Muhammad Abdulrahman da matar shi Sadiya da 'ya'yansu guda biyu, ɗan shekara 13 da ɗan jariri, shi ma sun miƙa wuya kuma sun miƙa gurneti guda ɗaya.
To ko menene dalilan da ke sanya 'yan ta'addan ke miƙa wuya?
Yawanci mun fahimci cewa suna miƙa wuya ne sakamakon fada da ke tsakanin su 'yan ISWAP da ɓangaren su Jama'atu Sunna da suke wannan yanki na Chadi. Sannan kuma akwai aiki da muka gudanar wanda muka kira da Operation National Salam, shi ma dai yana ɗaya daga cikin dalilan da muka fahimci ya ƙarfafa gwiwan waɗannan mayaka domin su miƙa wuya.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, kakakin rundunar kawance na ƙasashen yankin tafkin Chadi. Dr. Abubakar MS kwararre ne kan al'amuran yankin tafkin Chadin.
Shi wannan 'yan ta'adda sun ga tafiyar nan da suke yi ba tafiya mai rai ba ne, babu haske a ciki. Kuma ai kaga sabon gwamnati da aka samu musamman a Burkina Faso da Mali, ta nan 'yan ta'addan ba sa samun irin kalan taimako da cooperation da suka saba samu, har da ma Niger. Yadda suke miƙa kai yana da kyau, suke saranda da kayan yaƙin su, duk da ni ban tsammani kayan yaƙin nasu gaba ɗaya suke ba da wani sa, sai su ɓoye wasu a jeji, su riko wasu su zo su miƙa wa jami'an tsaro a cikin gari, amma dai labari ne mai kyau.
In dai za a iya tunawa, a baya nan dai sojojin kawance na ƙasashen yankin tafkin Chadi na samun gagarumin nasara akan 'yan ta'adda a wannan yanki. Ko a makon da ya gabata sai da jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya da Nijar suka bi 'yan ta'addan a yankin Zarri da ke kimanin kilomita 28 daga gabashin.
Damasak a ɓangaren jihar Borno, inda suka yi masu ruwan wuta kuma suka karkashe da dama bisa sa idon jirgin mayaƙan saman Nijar da ke tattaro bayanan sirri. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga yankin tafkin Chadi.
An gaida Hassan Maina Kaina wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya sake sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Baba da ci gaban labaran duniya.
Ƙungiyar 'yan bindigan Huti ta Yaman sun harba makamai masu linzami guda uku kiran ballistic a kan jirgin ruwan dakon kaya mallakan ƙasar Girka da kuma yake ɗauke da tutar Malta a kan tekun Bahar Maliya, a cewar ma'aikatar sojin Amurka da kuma hukumomin tsaron teku a jiya Litinin. Rundunar Amurka a Gabas ta Tsakiya ta gano jirgin da suna MVP Clyde, tana kuma mai cewa babu wanda ya jikata a cikin jirgin. Hukumar harkokin kasuwanci ta ruwa ta Birtaniya ta ce wata fashewa da ta faru a kusa da jirgin ruwan wato ta yi ɓanna sosai, amma babu abin da ya faru da jirgin kuma yana kan hanyarsa zuwa inda ya nufa. Huti tana kai hare-hare tun cikin wato watan Nuwamba a kan tekun Bahar Maliya da ma tekun Gulf Aden a matsayin abin da ta ce nuna goyon baya ne ga Falasɗinawa a Gaza game da yaki da suke yi tsakanin Isra'ila da Hamas.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A ɗan tsakanin nan ne aka ji ɗaya daga cikin iyalan tsohon shugaban ƙasar Nijar da sojojin ƙasar suka hamɓarar da gwamnatin sa, wato Muhammad Bazoum, wato ɗiyarsa mai suna Hindatu, ta fito da korafin yadda mahukuntan ƙasar ke hana iyalansa ganawa da shi a inda yake tsare da ma sauran batutuwa. Akan haka ne kuma na nemi jin ta bakin wani mai sharhi a ƙasar ta Nijar, wato Dr. Wadana Fi'u, kan yadda yake kallon lamarin.
Lallai kan mun ga wasiƙa da diyar shi shugaban ƙasa wanda aka juyin mulki, cewa President Bazoum Mohamed, so diyar shi Hindatu ta rubuta wasiƙa ta ce babanta kamar yadda likitan shi ya kamata ya riƙa zuwa ganin shi ba haka nan ba ne, kuma tana ma zargi sosai bisa cikin wasiƙan nan tata, kuma tana kira cewa hallau su ma iyalin nashi busu zauwa su gan shi. To, a bisa kan wannan wasiƙar tata da ta yi, lalle kam ya dace ta yi wannan wasiƙa, amma abin da ya kamata kyanta a ce kamar lauyoyin shi su ya kamata su rubuta wannan abubuwa, kuma sai su je ga kotu sai su faɗi haka nan, kuma kotu sai ta saurare su, sai a ga kamar ya ne ya kamata a yi. Abin da kare hakkin ɗan adam ya kamata haka nan ne, duk wanda aka kama ana zuwa ganin shi. In an je ganin shi tana yiwuwa akwai wasu maganunuwa wanda yake so, ko kuma akwai ma halmaci maka irin wanda yake so da sauransu, kuma ya zanta da iyalin shi. Wannan harkar kare hakkin ɗan adam tare da wannan shi yasa kuke ganin duka waɗanda aka kama cikin prison prison da suke na ƙasa gaba ɗaya, akwai inda ake zuwa ana ɗauko takarda, musamman iyalinsu da abokan arzikinsu suna zuwa suna ganin su. Kenan irin wannan ya kamata a ce kamar iyalin shi na kwab da kwab ya kamata a ce suna zuwa suna ganin shi. Kamar dai yadda ta rubuta, in ba a ba su incin zuwa ganin shi, ya kamata a ba su incin yadda za su riƙa ganin shi.
To a nan menene ra'ayinka kan game da ci gaba ma da tsare shi da ake har ya zuwa wannan tsawon lokaci, ganin cewa ba a kai shi kotu an tuhume shi da yin wani laifi ko wani abu makamancin haka ba, kamar yadda ka yi magana ta abin da ya shafi 'yancin ɗan adam? Kana ganin ci gaba da tsare shin ba a taɓa hakkin shi na ɗan adam ba kenan?
To, yanzu kamar shi tsaron da ake mishi, in kuka diba kamar yau da na diba na gani akwai lauyoyin shi waɗanda suka kai ƙara suka ce ya kamata a saurare shi kafin ma 10 ga wata wannan mizawa.
Kun san 10 ga wata mai zauwa ita babbar hukuma wadda soja suka sa mai kula da shari'a wadda ake cewa kurdeta, ita ce za ta saurari kamar tuɓe mai riga ko a'a ba a tuɓe mai riga, don a saurare shi a ji laifin da ake korafi ake zargin shi da shi. To yanzu lauyoyin shi sun ce ya kamata a kawo shi ma ya yi magana, kamar yadda lauyoyin shi suka ce kahin ma wannan ranar ta yi ta 10 ga watan Mayu, in Allah ya gwada mana.
Kuma kana ganin hakan na da alaƙa da zarge-zargen da ake cewa na hannun tsohon shugaban Muhammadu Yusufu a cikin wannan badakala?
To, eh, shi kin san komi zargi ne.